Bayan naɗin da gwamnatin tarayya ta yi wa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ali Nuhu, a matsayin shugaban shirya fina-finai ta Najeriya gabaki ɗaya. Duk da wannan matsayi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bashi ƙarƙashin jagorancin mulkin Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban dukkanin wani kamfanunnuka da ke shirya fina-finai a tarayyar Najeriya, jarumi Ali Nuhu bai tsaya a iya nan wajen biki da raƙashewa ba, sai dai ya baiwa iyalansa haƙƙinsu kamar yadda kuke gani. Nan dai wani gagarumin wata walima aka haɗa wa 'yarsa Fatima Ali Nuhu ta murnar zagayowar ranar haihuwarta, wato birthday, kamar yadda kuke gani. Ali Nuhu dai ya kasance mutum mai kula da iyalinsa da kuma ba su haƙƙoƙinsu kamar yadda kowane magidanci yake baiwa iyalinsa, ba tare da ya ɗauki aikinsa a matsayin abin da ya fifita ko kuma ya sa a gaba ba. Tabbas a cikin gidan jarumi Ali Nuhu akwai kulawa da kuma sauke haƙƙoƙin da ya rataya a kansa. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba, ya kuma sanya albarka a cikin ranaku da kuma shekarun da Fatima Ali Nuhu ta ƙara, amin. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, ya ci gaba da haɗa kawunan su, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyi.